Kimanin biliyan 185 na sefa ne Bankin Duniya ya yi alkawalin bayarwa a ƙarƙashin wannan yarjejeniya da nufin ba gwamnatin Nijar damar cimma gurinta na samar da wutar lantarki ga jama'ar ƙasar. Rabin waɗannan kuɗaɗe tallafi ne, yayin da ɗayan ɓangaren ke matsayin rance daga Bankin Duniya, sai sama da wasu miliyan 7 na dalar Amurka da wani asusun tallafi ya baiwa Nijar kyauta. A yayin da take saka hannu a kan wani yarjejeniya, Madam Clara de Sousa ta Bankin Duniya ta bayyana cewa:
Tous ces efforts devraient contribuer à transformer le secteur d'énergie.
Wannan yunkuri wata gudunmuwa ce da za ta taimaka a bunƙasa hanyoyin samar da wutar lantarki a Nijar, inda ake hasashen ba kashi 60 daga cikin 100 na al'ummar ta wutar lantarki kafin shekarar 2030, tare da ƙudurin ganin kashi 40 daga cikin 100 sun samu wutar kafin shekarar 2025.
Au Niger et donner l'accès à l'électricité à plus de 60% de la population nigérienne d'ici 2030, avec une cible terminale de 40% en 2025.
Le projet sera mis en œuvre à travers les principales composantes suivantes. Le renforcement et l'extension des réseaux de transmission et de distribution afin d'accroître l'accès aux services électriques raccordés au réseau.
A cewar ministan fasalin ƙasa Rabiu Abdu, ta hanyar wannan shiri mai lakanin Proje Haske za a ƙarfafa wasu daga cikin layukan wutar lantarki manya da matsakaitan da ake da su a wannan ƙasa, yayin da a ɗaya ɓangare za a zuba waɗannan kuɗaɗe don samar da wutar lantarki da hasken rana a birane da karkara.
Le renforcement de l'écosystème pour le développement de technologies alimentées à l'énergie solaire photovoltaïque. L'augmentation de l'accès à l'électricité solaire.
Wannan yarjejeniya na zuwa a wani lokacin da ƙungiyoyin kare hakkin jama'a a fannin makamashi ke taro domin nazarin hanyoyin bunƙasa fannin makamashi a Nijar, musamman batun samar da wutar lantarki da hasken rana. Saboda haka na tuntuɓi Hamidu Sidi Fodi na ƙungiyar Kodaye don jin yadda yake kallon wannan haɗin gwiwa na Bankin Duniya da gwamnatin Nijar.
Babu ƙasar za ci gaba ba da energy solar ba. Kenan mun yi na'am da wannan program. Program ne da ya zamanto ya kamata a wayin mutane kanu su ga amfanin shi. In an yi shi cikin likitocinmu ba ta a samu yankewar lantarki. Kamfuna kamfuna na Niger duka inda aiki aiki dai lantarki ya zamanto ya isa ba cikin wani matsala ba. Ba ta yiwa yaranmu su bar lakwal saboda da dare ba su karatu. Kenan ci gabanmu ne mu duka 'yan Nijar.
An da ya bayyana cewa ƙauyuka fiye da 500 da birane 79 na ƙasar nan ne za su mori ayyukan wannan shiri na Proje Haske. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
'Yan uwa, muna roƙon ku, idan wanga shi ne farkon ziyartar tashar mu na Damana TV, to ku daure ku yi mu subscribe, ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Kuna sauraron labaran ga kai tsaye daga Damana TV, mai gabatarwa Mustapha Abubakar Sarmu. Kada ku manta ku yi sharing ɗin shi zuwa group group na WhatsApp da dai sauransu.